Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
الأنبياء المرسلون هم عبرة للمؤمنين.
الأنبياء المرسلون
هم الهدى للحائرين، هم أشد المبتلين.
الأنبياء المرسلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة تنمو وتنمى، صلاة تقربنا بها إليك يا أبا القاسم. Mai kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan tasha ta Taswira da muke a darasi koko a filin Annabin Rahama, wanda muke tattaunawa bisa salatin Annabi. Salatin Annabi Allah ne ya umarni, Allah ma ya ne wa Annabi salati. Ɗan uwa, ko ka san fa'idar salatin Annabi ba za ta girgu ba? Ɗan uwa, ko ka san yanzu duk malamin duniya in dai ya amsa sunan malam, ka tambaye shi me Allah yake yi yanzu, malam ya yi rantsuwa, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, a yanzu Allah salati yake yi wa Annabi. Malamin da yi wannan ya ci, domin Allah cewa i inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. A yanzu Allah salati yake yi wa Annabi. Yusalluna, in ji nuhatu, fi'ili ne mudari. Ya zo kuma da adwatul, wato harufa na mudari'anci, huruful mudari'a, yusalluna ala nabi. Kai tsaye ko yanzu ce ne Allah salatin Annabi iki. Shi kuma aikin Allah ba faro ba ƙaro, babu sanda zai ƙare. To ibadar da Allah ice shi yana yin ta, wacce ibada ce ta kwatance ne ya zuwa gare ta, kuma wacce ibada ce kaji Allah ya ce yana yi bayan ita? Don haka ɗan uwa, mu yawaita yi wa Annabi salati. Idan kai wa Annabi salati, za ka samu arzikin duniya da lahira, za ka samu baye-bayan Ubangiji. Kuma kamar yadda muka gabatar a fa'ida ta 16 da muka tsaya, salatin Annabi tsarki ne ga mai yinsa. Idan mutum yana son ya zama tsatsarka, tsarkin fili da na ɓoye, tsarkin ciki da bai, tsarkin zahiri da baɗini, ya dumfari salatin Annabi. Idan mutum yana so ya zama tsaftatacce, idan mutum yana so ya zama kyakkyawa, ya dukufa salatin Annabi. Salatin Annabi abu na 17, ya ɗan uwa, duk mai yin salatin Annabi baya barin wannan fili sai an masa albishir da aljanna. Domin shi an salatin Annabi hanya aljanna ce, titi ne, kwalta ce ta take kai bawa izuwa ga aljanna. Kamar yadda Hafiz Abu Musa ya kakkawo hadisai a littattafansa, kuma Ibn al-Qayyim a littafin shi Jala'ul Afham ko Jala'ul Afham ya kakkawo irin waɗannan da ma makamantansu. Kai tsaye dai, wanda duk ya kula da salatin Annabi da ladabinsa, domin shi duk sanda za ka yi mu'amala da manzan Allah, to ka yi mu'amala da Annabi da ladabin da Allah ya ajiye. Ba a taƙaita ladabi ga Annabi, Ba a mu'amala da Annabi tamkar yadda ake da kowa. A yanzu ko a yare, yadda za ka kira mai unguwa, yadda za ka kira dagaci, yadda za ka kira hakimi, yadda za ka kira sarki da bambanci. Wannan ka ce mai yallaɓai, ranka ya daɗe, mai girma, mai martaba, mai alfarma, waɗannan kowanne akwai wanda kake ɗora ƙwarya a kan gurbinta. Da zarar ka kira sarki ka ce mai girma, kai kana tsammanin ka ba shi girma, a yaren fada ka taƙaita ladabi. Yayin da ka ce wa hakimi mai martaba, a yayin a zaman fada ko a yarenta, ka ajiye ƙwarya ba a gurbinta ba. Kai ko a zama, idan ka ƙyale su a yadda suke, kowa ya san mazauninsa. A idan mutanen duniya ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, mu'amalarsu wannan ba zai shiga wannan ba, zai tsaya iwa wannan ladabi, yaya kuma a mu'amalar ka da manzon Allah? Don haka ya ‘yan uwa, a duk sanda za mu gabatar da salatin Annabi, to mu yi ladabtu da ladabin da Allah i mana. Ga Suratul Hujurati nan, ga sura kaza, ga sura kaza, amma dai salatin Annabi tsarki ne, wanke bawa ike i zama tas fes. Abu na 17, yana sa bawa a yi masa albishir da aljanna kafin ya mutu. Kamar yadda na faɗa, Abu Musa ya kawo, Ɗan Ƙayyim a Jala'ul Afham, da babban malamin nan Dr. Alawi a Abwabul Faraj ya kawo. Hakanan abu na 18, da yawa kafin mu je na 18, waɗanda a rayuwarsu suka dukufa suka lazimci salatin Annabi, da yawa ko su kankin kansu su yi mafarki, ko kuma Allah ya nuna wa wani wanda zai faɗa musu cewa Ubangiji ya musu tukwici da aljanna, sababin sun amfani da lokutansu, sun amfani da rayuwarsu wajen yi wa Annabi salati. Ɗan uwa, ka sani rayuwar nan da kake yi, kafin kai an yi wasu, bayan kai za a yi. Ashe wani lokaci ne kake da shi ina ka takaitacce, wanda idan kana da hankali da arziki da rabo, a ɗan wannan takaitaccen lokacin za ka yi wa kanka abin da za ka amfana a hayatul barzakhiya, rayuwarka ta kabari, madatsa kafin ka je lahira, a rayuwarka ta lahira. Shi ne a rayuwar nan ka yawaita yi wa Annabi salati. Wanda i dukufa da yi wa Annabi salati, da yawa yakan zama sababi ne na yi masa albishir da aljanna. Kuma kai ma mai kallo na, mai sauraro na, wataƙila ba ka rasa wanda ka ji ba, ko da a kanka bai kasance ba, cewa an masa albishir ko an gan shi a aljanna, irin dai abin da ake cewa mubashirat. Dama bayin Allah, Allah ya faɗa a cikin littafinsa, lahumul bushra fil hayatid duniya, babu mai kore wannan. Albishir shine ru'ya as-saliha, mafarki kyakkyawa mai daɗaɗa rai, mai sa farin ciki, ya tabbata a gare su. Ɗan uwa mai kallo da sauraro, abu na 18, tsarmakatukan alkiyama, tashin hankalin alkiyama, girgiza, domin me? Sama ce za a bindige ta, taurari, wata a tafi da su, rana kan makwankwaɗar kowa. Mutane za su zauna fi yaumin kana miqdaru 50,000 sanatin Yini ne amma tsayinsa shekara 50,000, kuma kowa ta kansa yake. Ido ya tulu-tulu, zuciya tana kaɗawa tana raurawa. Zalikal yawmul haqq, ranar gaskiya, ranar da ɗa zai guje wa abba, abba ya guje wa ɗa, mata ta guje wa miji, miji haka, ɗan uwa haka, duk wani wanda ka san shi a duniya, in dai ba haɗuwar Allah ba, a ranar nan kowa gudun kowa yake. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa tasa ta ishe shi. Ranar da kowa da ka sani a yau duniya mai girma ne, maɗaukaki ne, isasshe ne, tambari ake masa, jiniya ake masa, baka isa ka gan shi ba lokaci guda. To a wannan ranar ƙarshen ta a kaskance ike. Khafiratun rafi'a, yinin da ike kaskantar da waɗanda a nan duniya da yawa kana ganin su manya, yini da kuma waɗanda suke kana ganin ba komai ba ne, kana rena su, kana musu kallon biyun ahu. A wannan ranar su ne isassu, su ne masu girma. Ranar da ya'addu zalimu ala yadayhi, duk wanda ya yi aikin kawai sai ya ciza yatsa. Rana ce da Ubangiji ya ambace ta alƙari'a, wa ma adraka mal qari'a, mai ƙwanƙwasa. Mutane za su zama kamar fara, duwatsu kamar angalala. Ranar da za a saka ma'aunai, wa nada'ul mawazin al, ma'auni fa na gaskiya, verification na screening na gaskiya, ba na cuwa-cuwa ba, ba na corruption ba. Ranar da gaba ɗaya halitta za su tsaya saffan wahidan, wa uridu ala rabbika saffa. Kowa an tsai da shi, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, sahu bayan sahu. Halittar Allah kaf an kewaye ta. Ɗan adam shi ne a tsakiya, kewayen mala'iku cewar waji'a yawma izin bi jahannam. A ranar an zo da jahannama, ga ragama 70,000, kowace ɗaya mala'ika 70,000. Ga jahannama tana ƙugi, tana kuka, Allah kuma ya yi alkawarin sai ya cika ta. Yana cewa hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Kin cika? Tana akwai mai daɗi, akwai daɗi. To a sanda ake wannan, kamar yadda nususul wahayi da nususul nubuwa suka dinga faɗa mana ahwalul kiyama, zalikal yawmul haqq, faman sha'a ittakhadha ila rabbi. Wanda duk yake da hankali a rayuwar nan ya riƙe salatin manzon Allah. Wallahi salatin annabi yana rana a ranar kiyama. Wallahi salatin annabi mafita ne a ranar alkiyama. Saboda haka wanda yake so ya kuɓuta daga irin wannan tashin hankali, daga irin wannan garari, daga irin wannan bankaɗa, daga wannan rana ta terere, ranar kunyata, ranar tozarta, ranar bincike, ranar tsiraici, ranar talauci, wanda yake son ya kuɓuta, wallahi a yau ya riƙi salatin manzon Allah. Salatin annabi tsira ne daga firgicin alkiyama. Tsira ne daga firgicin alkiyama. Da yawa malaman musulunci sun kawo hadisai da suke tabbatar da wannan. Ko da suna da rauni, amma suna daga cikin fada'il da ba za ka sa ƙafa ka tunkuɗe su ba. Don haka a taƙaice, mai son ya yi kyakkyawan ƙarshe, mai son ya yi kyakkyawar makoma a duniyarsa da lahirarsa, ya riƙi salatin annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Na 19, ai na 19 shine salatin Annabi yana sawa Annabi ya san ka, yana sawa Annabi ya amsa maka. Tsarki ya tabbata ga Allah. Mamakin wannan alkhairi. Ka gaida Annabi, Annabi ya amsa maka. Wanne arziki ne ya kai wannan? Wanne daɗi ne ya kai wannan? Wacce fa'ida ce, wacce falala ce, wacce riba ce ta kai wannan? Yayin da kai wa Annabi salati, babu wani wanda zai wa Annabi salati sai Annabi ya amsa masa. Shi kusan da duk Annabi ya amsa maka da irin abin da kai masa na salati, arziki da kaka gida da yalwar duniya da lahira sun tabbata. Ya tabbata a hadisai cewa wanda duk ike yi wa Annabi salati da gaisuwa, Annabi alaihi salamu ina mayan mashi. Nan gaba za mu zo in mun zo salatan cewa a yawaita salati daren Juma'a da ranar Juma'a a guraren yi wa Annabi salati. Me yasa daren Juma'a, ranar Juma'a dare ne da yini na musamman, shi kuma Annabi ne na musamman, kuma ka zo da ibada ta musamman, salatin Manzon Allah. Kar ka raba ɗayan biyu a wannan daren ko ranar, tamkar ga ka ga Annabi, ka ne masa salati yana jinka, shi kuma zai amsa maka. Ragowar ko kwanuka, in ji malamai, akwai sayyahin, mala'iku na musamman. Duk inda ake wa Annabi salati za su je su ce, ya Rasulallah, wane ɗan wane yana gaishe ka. Ijo shi kuma yana kwance a mazauninsa yana amsawa. Ha huwa hayyun fi qabrihi wa lidha hurrima min turasihi zahra'u. Mu a fahimtar mu, Annabi a kabarinsa yana nan a raye. Don haka wanda duk ya yi masa salati, wanda duk ya gaishe shi, Annabi yana amsa masa. Nana Aisha da yake faɗar wannan tatil khala'a, ya Rasulallah, take faɗa masa, wala nara minka shay, sai muga ka je bayi amma ba mu ga komai ba, mu laluba mu laluba. Sai ce, Aisha, ba ki sani ba, ai annabawa in za su biya buƙata da sun tsuguna, ƙasa ce za ta tsage ta haɗe abin da ya fito daga gare su. Ya sarkin annabawa. Da ya faɗi wannan kalmar zai amsa salati ga wanda yi mai salati. Sai ce, ai mu taron annabawa babu ɗaya daga cikinmu da ƙasa take diddige shi. Mutanen kirki ma Allah ya faɗa, wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihuna ko farihina. Shahidai ma Allah ya ce ba matattu ba ne, barin gidan wahala suka yi zuwa gidan jin daɗi, gidan kunci suka bari suka tafi gidan wahala, gidan kakanikayi suka tafi gidan hutu, gidan fantamawa, gidan jin daɗi. Saboda transfer ce daga ƙuntataccen guri zuwa daddada. Don haka huwa hayyun fi kabrihi laqiyallaha duna sabqi firaqin. Shi wafatinsa nuqlatun min ardin ila ardin. Kawai inna ma akkadin liqa liqa'u sallallahu alaihi wasallam. Na haka dan uwa ka gane take anan kana yi wa Annabi salati, mala'iku za su cafa, za su faɗa wa Rasulallah, ya Rasulallah, wane ɗan wane ya ne maka salati, shi kuma annabin ya mai maka da salati. Wanda kuma Allah ya taimake su suke cika ladabi, suke halarto da annabin, suke kardado da laliban lokuta masu kima masu tsada, suke gabatar masa cikin tsafta, cikin ban girma, Cikin jin nauyinsa, to su abin nasu ma ya shige haka. Sai ka yi ta kakanni na ɗan Fulani ce wushe nan. Amma dai, ya ɗan uwa, ashe sai ka fahimta yawaita yi wa Annabi salati zai sa Annabi ya san ka, kuma zai sa Annabi ya amsa ma. Annabi ya amsa ma da safe, ya amsa ma da rana, ya amsa ma da hantsi, ya amsa ma da yamma, ya amsa ma sakaliya, farkon dare ya amsa ma, tsakiyar dare, gefen dare, asubahi. Wannan irin arziki ne. A ce kai Annabi a kullum yana jin muryarka, a kullum kai kuma Annabi yana amsa maka yadda kai masa salati ya maka. Ai daga nan ma mai kallo na, mai sauraro na, za ka tabbatar da cewa ibadar salatin Manzon Allah ibada ce fiyayya da kuma ake samun abin da in ba a ita ba ba a samu. Ɗan uwa mai kallo mai sauraro, bayan Annabi na amsa maka, salatin Annabi yana sa guri i tsarki, guri baya zama da na sani. Shi kansa gurin da ake salatin tsarki yake, kyau yake, domin me? Tsarkakan halittun da idonka baya gani ma suna halatta gurin. Don haka ana samun ɗibul majalis da sababin yi wa Annabi salati. Duk hadisi ya tabbata, babu al'ummar da za ta haɗu ta gama mitin ɗinta, ta gama kaza, ta gama kaza, ba ta yi wa Annabi salati ba. To duk abin da ta yi, in an zo alkiyama a kotun Allah mai da magana, wallahi ya zame mata da na sani, asara, cizon yatsa, kunyata, tozarta. Kai wani ma hadisin ya nuna cewa kowa bakinsa zai dinga wari, wane mushi. Allah ya ji kan Abdullahi Thika, yana faɗa a maganar salati dai ga Annabi, yana cewa la khaira fi huduril muslimina wa lam yazkuru ahadan, wa lam yazkuru ahadun suwal fahsha'i wa shatami. Duk wani taro, duk wani zama, duk wata majalisa, duk wani mitin, duk wani fadanci, duk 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 ko me za a yi, idan ba a yi wa Annabi salati ba, wannan abin ba alhairi a cikinsa. Allah ya yi gaskiya. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Salatin Annabi ma'ruf ne. Saboda haka al'umma, kai da ɗan uwanka kuka haɗu, kuka ƙulla abin da kuka ƙulla, kar ka yadda ku rabu sai kun wa Annabi salati. Amma idan kuka yi wannan rabuwar ba tare da yi wa Annabi salati ba, ƙarshen ta gobe alkiyama kuma ai abin da ya fi da na sani, a yi abin da ya fi cizon yatsa. Domin gaba ɗaya mintunanka, awuwukanka, kwanukanka, makonninka asara ne, wofinta ne, banzantaka ne, muddin babu salatin Manzon Allah. Salatin Annabin shi ne belinka, shi ne kuma tsarkakakka. Don haka guri yana yin ƙamshi da arzikin salatin Annabi, yana yin kyawu da arzikin salatin Annabi, kuma ba zai zama asara ba. Da yawa unguwanni ka ji su suna tashen arziki, tashen shiriya. Ka duba duk unguwannin da ake yawaita yi wa Annabi salati a nan ne cikin Kano, da ma koma a ina ne, yaya unguwannin suke zama, yaya samarinsu suke zama, yaya tattalin arzikinsu, yaya kuma shiryarsu.
Kai, wanda duk yake da shekaru irin nawa a cikin Kano ya sani akwai bawan Allah mai buƙata ta musamman. In na fito da kalma in ce kuturu ne, yana da jakinsa, zai zagaya tsakankanin nan unguwanni Darma, Alkantara, Sharifai, Ƙofar Wambai, su Gabari, Zango, ya iya dai wannan mu mun sani muna yara. Wannan fa ba labari aka ba mu ba, gano muka yi. Almajirin nan bararsa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Ba shi da wata bara sai wannan. In kana da iko ka ga dama ka bashi, ka bashi, in ma ba za ka bashi ba, shi dai yana kan jakinsa haka. I kewaye, i kewaya, i zagaya, i zagaya waɗannan unguwanni a sani na. Akwai wanda ya faɗa min ma har a wasu Gwammaja duk yana shiga, amma wannan wanda nake faɗa maka idona ta gani. Bawan Allah nan, jakin da ake wa Annabi salati, rannan sai ya mutu. Ko ka san jakin nan da ya mutu aka kai shi juji, inda kake tsammani ya riɓe, jakin nan bai riɓe ba. A ƙarshe sai aka fahimta arzikin ana yi wa Annabi salati a kansa, ana zagawa ana yi wa Annabi salati da shi. Ya mutu Allah bai ruɓar da shi ba. Ya mutu Allah bai fatattaka shi ba. Yaya kake tsammani wanda a rayuwarsa Allah ya karɓe su, ibadarsu, salatinsu ga manzon Allah, kake tsammanin kuwa in an haƙa su an je an binne su a kaburburansu, Allah zai tozarta jikinsu? Kai, bara ma in cire gilas ɗina don ka ji. A Darma an yi Sheikh Sani Awwal, Sani Awwal. Sanda Allah ya karɓe shi, aka binne shi, aiki irin na raya ƙasa ya kama a Legas, za ka tono kabarinsa, za a canja masa makwanci, yadda aka sa shi haka aka ɗauko shi. Karka daɗa, kar ka raga, mutum ne da a rayuwarsa i dukufa da yi wa manzan Allah salati, musamman ma Salatul Fatih lima ughliq. Shi a rayuwarsa abin da ya sa a gaba kenan. Don haka ya ‘yan uwa da mai sauraro na da mai gani na, mu fahimta salatin manzan Allah gurin ma da ake yinsa. Ga misali na bayar na wannan jaki, ga misali na bayar na wannan uba kaka namu. Kuma da yawa a makabartocinmu, idan ka abokanci masu kula da makabarta, za su faɗa maka sun ga kwatankwacin irin wannan. An binne mutum shekara da shekaru, wani dalili na tonowa a same shi kamar yadda yake. Idan aka bi diddigi sai a same shi, abin da aka san shi da shi, yawaita yi wa manzan Allah salati. Ɗan uwa, abu na 20 da zan cika mana shine guri yana yin ƙamshi, yana yin ƙamshi ta sababin yi wa manzan Allah salati. Bayan ya tsarkaka, to kuma salatin Annabi na ƙamsasa wannan guri. Don haka da ƙamshi na fili da ƙamshi na ɓoye. Abu na 21, shi salatin Annabi, idan kana son ka san fahimi cikakke, idan kana son ka san maganin mantuwa, to fa ba wani abu ba ne, salatin manzon Allah ne. Ko abu ka manta kake so ka tuna, Ko abu ka ajiye ka rasa ina ka ajiye shi, ɗan uwa, lazimci salatin manzon Allah, Allah zai tunatar da kai. Saboda haka in kana so ka zama current, memory ɗinka baya yin aibu, ba zai shige shi ba. Wato ƙwaƙwalwarka ta zama kullum festes, ka zamanto a tsanake, salatin Annabi. Kuma ni a nan ni ma ganau ne. Da yawa cikin nufin Allah da ‘yan uwa aka muka tattauna irin waɗannan, sai ka samu tsofaffi masu mulki, sarakai da ma'abota kuɗi, sai su faɗa wallahi ko abu suka ajiye suka manta ina suka ajiye shi, da sun zo sun fara Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, sai kaga sun gan shi. Ba don komai ba, sababin salatin manzon Allah. Don haka salatin Annabi maganin mantuwa ne. Duk mai son kada i zama ruɗaɗɗe, kada i zama kidahumi, kada i zama galahanga, to babu abin da zai riƙa face ya riƙi yawaita yi wa manzon Allah salati. Salatin Annabi yana tunatar da bawa abin da i manta. Fa'ida ta 22, salatin Annabi sababin yalwa ne. Ma'ana, in fito da yaren ƙarara maganar, in dai za ka yi wa Annabi salati, ba kai ba talauci. Mai son ya fi ƙarfin buƙata, mai son ya fi ƙarfin ci da sha, mai son ya fi ƙarfin gidansa, to ba wani abu ba ne ya lizimci salatin manzon Allah. Da sababin salatin Annabi Allah yana kawo wadata. A istighfari sababin wadata ne. Kamar yadda na faɗa a baya, komai da sababin haka Allah yana bayarwa. Don haka, mai kallo na, mai sauraro na, muddin dai kana neman wadatar Allah, muddin kana neman Allah ya kawo maka da talauci, ka lazimci salatin Annabi, ka dukufa ga yi wa Annabi salati. Mai kallo da sauraro, lokaci alƙali. Allah muke roƙo don salatin Annabi, ga tashar Taswira, ɗaga ta sama, ɗaga wadda babu ƙasa. Ƙarfafi Taswira a fili da ɓoye, wanda duk suka sanya hannu shirin ya zo gare ku, Allah ya yi musu sakayyar ƙwarai. Muhammadu Mahi Naniya ya jagoranci gabatar da zaman. Nake cikawa, Allahumma bi barakatis salati alaihi, ij'alna bis salati alaihi min alfaizin, wa ala hawdihi min alwaridin ash-sharibin, wa bi sunnati wa da'atihi min al'amilin, wa la tahul bainana wa bainahu sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.
محمد ختامهم، أتته كل المعجزات، يكفيه من قرآنه ما فيه من ماض وآت. صلوا عليه وسلموا.
على جميع المرسلين.
صلوا عليه وسلموا.